Littafin Jaruma Yazila, kashi na 3. Bisa wannan hujja ne zan ƙyale ki ki koma wajen mijinki a wannan karon kam kun tsallake harina, amma ba za ku tsallake na gaba ba. Ko da gama faɗin haka sai ya doki ɗaya daga cikin dawakan da ke keken dokina, take suka zabura suka yi tafiya da ni har na hango ku akan hanya. Wannan shine iyakar abin da zan iya tunawa ya faru gare ni, ya kai mijina. Lokacin da Nuzairu ta zo nan a zancenta sai Barzuk ya cika da tsananin mamaki kuma ya kamu da matuƙar farin ciki, ya ce tabbas babban maƙiyinmu ne, wato Sarki Raihan, ya turo aka ɗauke ki domin ya ɗauki fansar 'yar uwarsa da na kashe, amma bai samu nasarar halaka ki ba. Lallai ya zama wajibi na je na sanarwa Sarki Daksur wannan al'amari domin mu ɗauki matakin gaggawa, saboda na yi mamakin yadda abokin gabarmu ya shigo har cikin ƙasarmu ya sace min matata ba tare da mun sani ba. Ke matata, ki sani yau shekara 10 da yin aurenmu, amma ba mu taɓa samun haihuwa ba sai yanzu. Lallai a cikin farin ciki nake marar misaltuwa, don haka yanzu daga nan birnin Kisra za mu wuce mu nuna wa sarki wannan kyakkyawar 'yar da kika haifa mini, kuma na gaya masa maganar da maƙiyinmu Sarki Raihan. Ko da ya gama faɗin haka sai Barzuk ya shiga cikin keken dokin ya zauna kusa da Nuzaira, sannan ɗaya daga cikin yaransa ya hau gaban keken dokin ya fara sarrafa dawakan, aka ci gaba da tafiya. Aka nufi hanyar da za ta nufi birnin Sin. Tunda aka fara wannan tafiya zuciyar Nuzaira ta fara bugawa da ƙarfi, domin ta tabbatar da cewa da zarar sun isa gaban Sarki Daskar asirinta zai tonu. Bisa ƙaryar da ta shirya wa mijinta cewa yaran Sarki Raihan ne suka sace ta, domin shi Sarki Daksur ƙasurgumin matsafi ne wanda ka iya ganin duk abin da ya faru a gabansu daga zarar sun isa fadar tasa. Har aka iso cikin birnin Kisra hankalin Nuzaira a tahe yake, ba ta da sukuni, al'amarin da ya sa Barzuk ya dube ta kenan ya ce, ya ke matata, lafiya na ga kamar kina cikin damuwa? Tun da muka fara wannan tafiya baki ce uffam ba, kuma babu walwala da annashuwa a fuskarki. Ko da jin haka sai Nuzaira ta yi murmushi ta ce, ya kai mijina, ka sani cewa ban taɓa shiga fadar Sarki Daksur ba, saboda tun ina yarinya wata rana sa'ad da mahaifina ya je da ni na ga an sare kan wani mutum a gabana, sai na firgita ainun na tsandara ihu. Tun daga wannan rana kullum sai na yi mafarkin wannan abu, ina firgita a cikin barcina, sai da mahaifina ya kai ni wajen taimako a wajen bokansa sannan na daina wannan mugun mafarki. Yanzu da kace za mu fadar sarki Daksur sai mafarkin ya faɗo min a rai, saboda haka ni dai ba na son shiga fadar Sarki Daksur, ka samo min masauki a garin kafin mu isa fadar. Sa'ad da Nuzaira ta zo nan a zancenta sai Barzuk ya fashe da dariya ya ce, kada ki damu ya ke matata, lallai ba zan je fadar sarki ba tare da ke. Kamar yadda Barzuk ya yi alkawari haka abin ya kasance, wato da shigarsa birnin Kisra sai ya kai Nuzaira cikin wani ƙasaitaccen gida irin na sarakai, wanda ke ɗauke da komai na jin daɗin duniya, har da barori da kuyangu masu hidima. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, domin ba ta ga lokacin da aka biya kuɗin hayar gidan ba. Kuma da zuwansu ƙofar gidan ta ga masu gadin gidan sun zube sun kwashi gaisuwa. Har Nuzaira ta buɗe baki za ta tambaye shi batun wannan gida sai ya ce, saboda me za ki mamakin mallakar wannan gida a gare ni? Shin kin manta ina ɗaya daga cikin makusantan sarki? Nuzaira ta yi murmushi ta ce, ba na mamakin mallakar wannan gidan a gare ka, amma ina mamakin dalilin da ya hana ka sanar da ni labarinsa. Barzuk ya yi murmushi ya ce, so nake na shammace ki na baki mamaki, kin ga kenan za mu tare a sabon gida. Nuzairu ta ce, yanzu idan ka tare a nan birnin ya za ka yi da wakilcin sarki na ƙauyen Himsalul Aswad? Barzuk ya yi dariya ya ce, ai ba tarewa zan yi a nan ba, ke ce dai za ki tare a cikin birnin nan, domin na fi son 'yarmu ta taso da wayewa ta zama cikakkiyar 'yar birni mai wayewar kai. Ina so duk ƙarshen mako na zo na tafi da ku tare ku bi.
Bayan Barzuk ya nuna wa Nuzaira ɓangarenta a cikin wannan gidan, ta shiga ciki ta kwanta tana hutawa, kuyangi suka fara mata shidima, sai Barzuk ya shiri ya tafi zuwa fadar Sarki Daksur. Fada ce ƙasaitacciya wadda aka ƙawata ta da kayan alatu iri-iri tamkar aljannar duniya. Sarki Daksur na zaune bisa wata ƙerarriyar karagar mulki ta ƙasaita, fadawa sun kewaye a tsakiyar fadar ga wasu tsala-tsalan 'yan mata sai tiƙar rawa suke cikin mummunar shiga mai bayyana tsiraicinsu. A ƙa'ida duk sadda sarki ke kallon wannan 'yan mata yayin da suke tiƙar rawa yana dariya da murmushi, amma a yau sai sarki ya turɓune fuska babu annuri a tare da shi ko kaɗan. Kuma tun da ya fito fada haka ya kasance cikin rashin walwala da sukuni, kallo ɗaya mutum zai masa ya san yana cikin tsananin ɓacin rai, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin fadawansa kenan, domin sun san cewa fushin sarki ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare su baki ɗaya. Ana cikin wannan hali ne aka ga hakimi Barzuk ya shigo fada cikin farin ciki kamar wanda aka yi wa albishir da mulkin duniya. Cikin sauri har da harɗewa Barzuk ya isa gaban Sarki Daksur ya zube a ƙasa ya kwashi gaisuwa. Ya ɗago kai domin ya yi wa sarki bayanin abin da ya sa shi farin cikin da ya same. Sai sarki ya yi farar ya tashi tsaye, kawai sai ya dubi Barzuk ya ce, "Ka biyo ni zuwa cikin ɗakin gani, ina son magana da kai a sirrince." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Daksur ya nufi ɗaki, nan fa Barzuk ya bi shi da sauri, aka bar fadawa da jama'ar gari a zazzaune sun yi tsuru-tsuru da idanunsu suna mamakin abin da ke faruwa. Yayin da Sarki Daksur da Barzuk suka shiga ɗakin gani, sai sarki ya tsaya a tsaye maimakon ya zauna, ya juyo suka fuskanci juna shi da Barzuk ya ce, "Ka zo ne ka yi mini albishir cewa matarka ta haifi ‘ya mace, ko ba haka ba?" Cikin murya mai rawa Barzuk ya ce, "Haka ne ya shugabana." Daksur ya ce, "To ka sani wannan ‘ya da ta haifa ba ‘yarka ba ce, ‘yar ɗan uwanka ce Hukairu, amma ita matarka ɗa namiji ta haifa, kuma a mace ya zo duniya. Haƙiƙa matarka ta yaudare ka, kuma ƙarya ta shirya ma domin ka jaddada maganarta. Yanzun nan zan nuna maka duk abubuwan da suka faru a zahiri ka gani da idanunka." Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarki ya yi nuni da hannunsa zuwa ga jikin bangon da take hoton al'amarin suka riƙa gudana tun lokacin da Nazaira ta yi wa ‘yar uwarta Humaira alƙawarin cewa lallai a wajenta za ta haihu, har lokacin da aka ba ta jaririyar nan. Ko da ganin wannan al'amari sai Barzuk ya kwarara uban ihu cikin tsananin baƙin ciki, jikinsa gaba ɗaya ya kama tsuma. Sai ya zare takobi ya juya da nufin ya je ya sare kan Nazaira, amma sai Sarki Daksur ya daka masa tsawa ya tsaya cak, ya juya ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban Sarki Daksur, ya mayar da takobinsa cikin kubenta, ya sunkuyar da kansa ƙasa lokacin da hawayen takaici yake zubo masa ya ce, "Ya shugabana, yanzu me ya kamata na yi?" Sarki Daksur ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya kai Barzuk, kai sani binciken da na yi, idan muka bar matarka da wannan ‘ya da aka bata, wannan fari da annobar da muke fama da su a garin nan za su ƙare nan da sati 2 kacal. Gari zai yi lafiya, amma inda masifar take shine wannan jaririyar da matarka ta zo da ita. Idan har ta girma za ta zama gawurtacciyar jaruma kuma mayaƙiya fiye da sarkin yankin Sadauki Hauzar bin Mausul. Duk yaƙin da muka taro sai ta samu nasara, amma fa duk sanda ta san sirrin tsafi na mun banu mun lalace, sai mulkinmu ya rushe, kuma sai ta halaka mu. Talakawanmu kuma sai sun zama shugabanninmu, sun ɗauki fansar zaluncin da muka daɗe muna yi musu tsawon shekara da shekaru. Hanya ɗaya ce kaɗai za mu bi. Ka sa a zo da ita fadata, kada a bari ta yi arba da fuskata, kuma kada ka nuna wa matarka ɓacin ranka ko ka gaya mata abin da muka tattauna a yanzu. A can daji kuwa inda manomi Hukairu ya yi gidansa, sun wayi gari ne cikin farin ciki da baƙin ciki.
Dalilin farin cikinsu shi ne haihuwar da Humaira ta yi na 'ya'ya tagwaye mata, duk da cewa ta yi kyautar ɗayar ga 'yar uwarta Nuzaira, shi kuma mummunan.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.